Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Riyan mallakar Finki Darling. Ku dai kawai kar ku manta. Ku ci gaba da yin mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Haka zalika, kar ku manta da yi mana comment, liking, sharing isuwa group group ɗinku na WhatsApp. Bismillahir Rahmanir Rahim. Riyan, babi na 17. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Wani Riyan ta ji a jikinta, nan take jikinta ya ɗauki rawa ta fara neman ƙwacewa, amma sai ta kasa saboda kyakkyawar riƙon da Nofal ya mata. Nofal kuwa ya fara fita a cikin hayyacinsa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Gabaki ɗaya kiss ɗin Riyan yake yi, lissafinsa ya ƙwace. Riyan kuwa jikinta ya yi sanyi sosai saboda ta ƙara sanarkewa a jikinsa. Ɗaukar ta ya yi cak ya wuce da ita cikin bedroom ɗinsa, saboda kar Daddy ko Ummi su fito su gansu a haka. Bai dire ta ko ina ba sai akan gadonsa, sannan ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Har izuwa lokacin kuma bakinsa haɗe yake da na juna. Hannunsa ya tura cikin rigarta yana shafa ƙirjinta da suka tsone mai idanuwa. Riyan kuwa kun san dama Ummi ta jiƙa ta da magunguna. Nan take ita ma kuwa ta sa hannu ta kama kan Nofal ta fara mayar mai da kiss ɗin da yake mata. Cikin wani irin salo da bata san ma a ina ta samo shi ba. Nofal kuwa zare bakinsa ya sannan ya kashe hasken ɗakin ya kuma dawowa wurinta. Nan take kuma haɗe bakinsa yana mata wani irin zazzafan kiss tana mayar mai. Cikin dabara ya gangara izuwa wuyanta yana lasa har izuwa breast ɗinta. Janye rigar yayi, kana ya kafa bakinsa ya fara tsotsa. Riyan kuwa wani bakon yanayi ne ya ziyarce ta. Ta rasa gane abin da take ji sai danna kan Nofal take yi akan breast ɗin nata. Ƙofar ɗakin suka ji ana ƙwanƙwasawa. Cikin kasala Nofal ya janye jikinsa daga nata ya saita muryar kana ya ce, "Waye?" Muryar Ummi ya ji tana cewa, "My son, ni ce, Riyan na ciki ne?" Cikin muryar kasala ya ce mata, "Yes, tana ciki, abinci ta kawo min." Ummi ce ta ce, "Okay, ta zo ina jiranta a falo," sannan ta juya. Riyan kuwa toilet ta shiga ta wanke fuskar ta sannan ta goge ta saita kanta ta fito. Saboda kar Ummi ta gane wani abu. Kanta a ƙasa ta ce masa, "Yayi Nofal, good night." Murmushi Nofal ya har kyakkyawan haƙoransa suka bayyana ya ce mata, "Ki yi bacci mai daɗi, ki yi mafarki na." Ita ma murmushi ta kana ta ce masa, "Ni ma ka yi nawa." Sannan ta fice daga ɗakin. Ɗauke kanta Ummi ta miƙa mata kofi sannan ta ce mata, "Shanye yanzu ki bani kofin." Babu musu Riyan ta karɓa ta shanye, sai ya tsina fuska take yi Ummi na kallon ta. Tas ta shanye ta bawa Ummi kofin, kana Ummi ta buɗe mata wata ƙaramar kula da dafaffiyar kaza a ciki wacce ta ji dahuwar gargajiya sannan ta ce mata, "Oya, zauna ki cinye kuma kar ki kuskura ki tauna ƙashi." Riyan ce ta kalli Ummi ta shagwaɓe fuska kana ta ce mata, "Ummi, wallahi na ƙoshi fa." Ummi ce ta haɗe fuskar ta kana ta ce mata, "Babu ruwana da ƙoshin ki Riyan, ba fa na son iskanci." Riyan kuwa nan da nan ta sha jinin jikinta saboda yadda ta ga Ummi ta haɗe fuskar ta yau babu alamar wasa. Dole Riyan ta zauna ta gyara zamanta ta fara cin kazar da dahuwar ta yi mata mugun daɗi sosai. Da ƙyar ta cinye kazar sannan Ummi ta kwashe kayan ta juyo ta kalle ta ta ce mata, "Oya, wuce zuwa bedroom ɗinki." Sai da Ummi ta ga shigewarta cikin ɗakin ta kana ita kuma ta wuce kicin ta ajiye kayayyakin sannan ta wuce wurin Daddy. Riyan kuwa cingam ta samu tana ci sai da cikin ta mata yadda take so kana ta je ta yi burush. Sannan ne ta kwanta tana tunanin halin da suka shiga ita da Nofal. Bacci ne ya kasa ɗaukar ta, wayarta ta janyo ta kunna data, nan da nan message ya fara shigo mata. Sai ga na yayi Nofal ya yi mata hi. Ita ma sai ta yi mai hi sannan ta fara dudduba sauran message ɗin. Message ɗin Mary ne ya shigo saboda ta ga kamar hoto ne da ta tura mata da suka yi magana. Saboda Riyan ta ce tana son ganin asalin yadda fuskar Mary take yi kafin a sauya mata fuskar tata. Ɗaya bayan ɗaya Riyan ta shiga kallon hotunan Mary. Sai dai abin da ya matuƙar bata mamaki suna matuƙar kama da juna. Bata ƙarasa ruɗewa ba sai da ta ga hoton Mary da Ummi, tare kuma da su Anti Sara da suka zo haihuwar 'yan biyu. Jikinta ne ya fara rawa ta fito da gudu tana kiran Ummi, "Ummi, Ummi, ki zo ki gani." Lokacin kwanciyar Ummi kenan ita da Daddy ta samu 'yan biyu sun koma bacci. Daga ita har Daddy fitowa suka sai ga Nofal shi ma ya fito saboda idanuwansa biyu. Kwanci yake kawai akan gado sai juye-juye yake yi sha'awa kamar ta hallaka shi. Sai da ya sha magani. "Mama na, me yake faruwa?" Daddy ya tambaye ta shi da Ummi. Waya ta nuna musu, Daddy ya karɓa ya bawa Ummi saboda bai kula da hoton ba. Ummi ce ta duba, Ganin ƙanwata Maryam hakan yasa ta ɗago ta kalli Riyan a firgice ta ce mata, "Riyan, ina kika samu wannan hoton?" Riyan ce ta ce, "Ummi, wannan ƙanwata da kike bani labari ta mutu, to tana raye, ita ce ta turo min wannan hotunan." Cike da ruɗewa Ummi da Daɗi suka zaro idanuwa suka ce, "Kai Riyan, ba ma son shirme, ta yaya wanda ya mutu kuma zai turo miki hotonsa?" Riyan ce ta ɗago ta kalle su kana ta ce, "Gaskiya nake faɗa muku, Daɗi." Nan Riyan ta kwashe labarin haɗuwarta da Mary har labarin da Mary ta bata da komai ta faɗa musu. Wasu hawaye ne suka zuba wa Ummi, shi ma Daɗi jarumta yi saboda idanuwansa sun cika da ƙwalla. Naufal kuwa dafe zuciyarsa ya jin irin mugun halin Umaima. Ashe bazawara ce ya aura kuma karuwa ‘'yar maɗigo masheƙiya, ashe duk abin da ta faɗa mai maƙaryaciya ce? Da ƙyar ya samu ya zauna a kan sufa kansa na sarawa. Nan da nan komai ya dawo mai tun lokacin da ya ga Umaima har lokacin da ya aure da abubuwan da ta yi mai. Ummi kuwa da Riyan suna kan doguwar kujera a zaune. Ummi na janyo sauran hotunan da Riyan bata buɗe ba. A haka har suka kai ga hoton babbar yayarsa Anta Asabe. Riyan ce ta zaro idanuwanta da sauri kana ta kalli Ummi ta ce mata, "Ummi, wannan ita ce mamar yayana. Baffa ya taɓa gwada min hotonta, ya ce wata rana za ta zo wurina ta kai ni wurin sauran dangin mamana." Wata irin zabura Ummi ta sai ta zube a ƙasa tana yi ma Allah sujada da ya nuna mata wannan rana. Cikin rashin fahimta Daɗi ya ce mata, "Wai menene yake faruwa?" Ummi kuwa dariya da hawaye take yi saboda farin ciki ta buɗe baki ta ce masa, "Daɗin Zainab, Riyan faɗiyar Anta Aira ce, matar Yaya Abdullahi." Salati Daɗi ya sanya banda Naufal. Naufal da tun ganin farko ya ji a jikin Riyan ita ce ɗiyar antin Ummi da ta rasu. Amma saboda ƙiyayyar da yake ma Naufal ta auren da aka haɗa sai ki faɗa. Saboda ya taɓa ɗaukar wani littafi ɗakin Baffa da hoton Anta Asabe da wata guntuwar takarda mai ɗauke da sunan garin Sudan da unguwar da suke zaune. Shi ne kuma ya bar komai a can bai ɗauka ba. Ummi kuwa rungume Riyan tai sai murna take yi. Riyan ma haka jin Ummi jininta ce kuma ƙanwar mamanta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Daren gabaki ɗaya ba su yi bacci ba sai shira da suka dinga yi. Daɗi ya gaji shi da Naufal suka shige ciki suka bar su a nan. Sai bayan asuba sannan suka tafi suka kwanta. Washe gari ƙarfe 9 na safe suka tashi. Ummi ce ta kira sa Anti Sara nan take sanar da su komai har Maryam ma da suka ɗauka ta mutu. Nan da nan fa dangi suka shiga murna. Ummi ce ta ce da Riyan za ta zo biki kowa ya ganta. Riyan kuwa da Naufal wata kalar shakuwa ce ta shiga tsakaninsu. Amma sam Riyan ta ƙi yadda su keɓe wuri guda ita da shi. Haka za su raba dare suna waya ga su gida ɗaya. Yanzu har yawo suke fita da shi da ita, duk sanda suka fita kuwa sai ya yi mata wata uwar siyayyar. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi yake ma Daɗi da Ummi ba. Yau sai faman shirye-shiryen tafiya suke yi saboda Ummi daga nan za ta wuce Sudan ita da Riyan, saboda Daɗi da Naufal su kuma za su zo daga baya. Washe gari jirgin su Daɗi ya tashi sai Abuja. Daga nan ƙarfe 2 jirgin su Riyan ya tashi zuwa ƙasar Sudan. A Abuja su Daɗi suka kwana, washe gari suka wuce Kano. Ummi ce ta kira Daɗi sun isa lafiya, ko da suka isa har an zo ɗaukar su filin jirgi. Jama'a, ku zo ku ga yadda ‘yan uwa suka yi a kan Riyan tamkar su haɗiye ta saboda farin ciki. Kowa nan nan yake yi da Riyan kamar su cinye ta. Nan ne Ummi take ba su labarin Maryama na raye, da ta ba su labarin komai sun ji mamaki sosai. Da safe suna zaune ana fira sai ga Ramadan ya shigo ɗan yaya Asabe na farko, zai yi sa'an Naufal. Tun da ya ga Riyan ya kasa samun nutsuwa, lokaci ɗaya ji santa ya dirar mai har ya fara tunanin ya samu matar aure. Saboda rigimar da ake yi da shi kenan har ƙannansa maza biyu sun yi aure da autarsu. Wadda kuma yarinyar ita ce sa'ar Riyan. Ramadan kyakkyawa ne sosai amma bai kai Naufal ba. Ummi ce ta kula da irin kallon da yake ma Riyan, cikin hikima Ummi ta kalli Riyan ta ce mata, "Riyan, kin kira mijinki kuwa?" Sun kuyar da kai ƙasar Riyan ta kana ta ce, "A'a Ummi." Ummi ce ta murmushi sannan ta ce mata, "To tashi maza maza ki je ki kira mijinki, kin ji?" To Riyan ta ce kana ta wuce ta gefen shi. Shi ma Ramadan ɗin fita ya saboda gabaki ɗaya ya nemi nutsuwarsa ya rasa jin Riyan na da miji. Shi kenan ya rasa ta kenan? Da wannan tunanin ya bar gidan ya ja motarsa ya fita. Ko da Riyan ta shiga ɗaki ta duba wayarta sai ta ga kiran Naufal kusan guda 10. Murmushi ta sannan ta danna mai kira. Sosai take jin daɗin kulawar da yake bata. Har kuma wayar ta katse bai ɗaga ba, ta san yayi fushi. Dole ne ta tura mai text message amma a banza. Ajiye wayar ta sannan ta shiga wanka ta shirya cikin wasu ƙananan kaya masu masifar kyau. Rigar ƙarama ce, bata ma kai ga cibiyarta ba. Naufal ne ya siya mata kayan a Ingila, sun fi kala 20. Saman rigar ya ɗan buɗe ana ganin saman breast ɗinta. Sai gaban rigar net ne, kan breast ɗinta shi ma ana gani, sai wando iya cinya.
Gyara gashin kanta ta yi fakin ɗin shi a tsakiyar kai, jelar gashin na reto a tsakiyar bayanta. Wayarta ta ɗauka ta shiga kyamara tana ɗaukar kanta hoto da bidiyo ya fi a ƙirga. Riyan kuwa wayarta ta ɗauka ta shiga kyamara tana ɗaukar kanta hotuna da bidiyo. WhatsApp ta shiga, yana kan online, kawai ta tura mai. Naufal kuwa lokacin da ta kira shi yana kwance a cikin ɗakinsa ya ƙi ɗauka. Saboda bata kira shi ba, shi kuma ya kira ta bata ɗauka ba. Dama kuma Naufal kwata-kwata baya kashe datarsa. Jin ƙarar shigowar text message ta WhatsApp ɗinsa ya duba. Ganin Riyan ce ya janyo saman wayar ya ga abin da ta turo mai, ganin hotuna ne da videos. Nan da nan ya shiga WhatsApp ya fara dubawa. Ba ƙaramin kyau ta mai ba, babu abin da ya fi tafiya da imaninsa irin breast ɗinta. Wanda ya ga sun ƙara cikowa sun yi tsaye babu alamar za su faɗi. Ga kan nipples ɗinta a tsaye yana kallonsa. Bai ankara ba ya ji hajiyarsa ta miƙe kamar sandar famfo. Dole ne danna Maryan kira video call, amma ba ta online, shine ya kira ta. Riyan kuwa kashe data ta kana ta ɗora a baya a saman kayanta, ta yi rolling ɗin mayafinta a kanta. Sak ta fito balarabiyar ƙasar Sudan. Sannan ta ƙara feshe jikinta da turarruka. Tana zama a kan bedway tana ƙara kiran Naufal ne ya sake shigowa. Wani murmushi Riyan ta kana a fili ta ce, "Yayi Naufal kenan." Ɗaukar kiran ta tare da sallama. Amsa sallamar Naufal ya yi kana ya gyara kwanciyarsa ya ce mata, "Rina, menene dalilin da ya sa baki kira ni ba?" Numfashi ta sauke a hankali kana ta ce masa, "I'm very sorry yayi Naufal, na yi busy ne da yawa, ka yi haƙuri please." Ta marerece murya da fuska kamar yana ganinta. Ajiyar zuciya Naufal ya sauke kana ya ce mata, "Ba zan haƙura ba, ki kunna data ina jiran ki." Ya katse kiran bai jira amsar ta ba. Tana kunna data ya kira ta video call ta ɗauka. Ƙura mata idanuwa yayi ya ƙi magana, sai ita ce ta kaikaice ta ce masa, "Yayi Naufal, na sauya maka ne?" Maimakon ya bata amsa sai sake kafe ta da idanuwa ya ce mata, "Rina, ina kayan da kika turo min hoton su?" Fari tai da idanuwanta ta ce masa, "Na cire." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai, ku yi mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwar kawo muku daɗaɗɗen littattafai da daɗaɗɗen labarai masu sanya nishaɗi. Ni ce da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi. Mun gode.